Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata, yara da manya. Sunana Adamu Ibrahim, wanda aka fi sani da Adamsy ABK. Haifafen jihar Nasarawa, cikin garin Lafiya. Ni ne makiɗi kuma mawaƙi na wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, wato Karatu 'Yancin 'Ya Mace. Tabbas karatu 'yancin 'ya mace ne. Domin karatu shine ginshiƙin rayuwa, kuma mata su ya fi dace da su samu wannan ingantaccen ilimi, domin su suke kula da mata da yara da al'umma baki ɗaya. Tabbas wannan shiri ya ƙayatar da mutane sosai sosai, don shiri ne wanda ma'aikatan wannan shiri sun ɗauki lokaci sosai gun gudanar da wannan ayyuka domin su ga sun ilmantar da mutane, sun wayar musu da kai. Yanayin maganganu da ake yi a cikin gari, da alamun mutane sun ji daɗin wannan shiri, ya ilmantar da su. Gaskiya na ji daɗi matuƙa kasancewar gwamnati ce take ɗaukan wannan nauyin shirin. Wannan ya nuna alama ce da gwamnati take son ci gaban matasa da kuma rage zaman banza a gari. A gaskiya muna jin daɗin wannan shiri Karatu 'Yancin 'Ya Mace. Mu film industry na jihar Nasarawa muna farin ciki da abin da gwamnati take yi, da fatan za ta ci gaba da bamu goyon baya akan ire-iren wayannan abubuwa na wayar da kan al'umma.
Ilimi yana da amfani mata, mai ilimi ita ce 'yar gata. Mai ilimi shi ya san ya kamata a cikin al'umma, mai ilimi ya bambanta. Karatu 'yancin 'ya mace a inganta, mace mai ilimi ita ce mai cikar gata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Zuwaira Sadanu Uja, mawaƙiya daga cikin jihar Nasarawa. Ni ce mawaƙiya cikin shiri mai dogon zango, wato Karatu 'Yancin 'Ya Mace. Hakika karatu 'yanci ne na 'ya mace. Duk macen da ta yi karatu za ka gan bambanci, walau a gida ko a waje. Sannan muna godiya ga gwamnatin da take tallafa a wannan shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ufaira Jibril, wacce aka fi sani da Malama Sadiya a Karatu 'Yancin 'Ya Mace. Ina zama a cikin Nasarawa State Lafiya, kuma ina ɗan harkan saye da sayarwa, duk da ba harkan fim ne muka saya ba, amma alhamdulillah harkan wasan kwaikwayo ya kai mu inda bamu taɓa zata ba. Ya nuna mu a idon duniya, har wani lokaci kana tafiya ana nuna ka a matsayin mutumin kirki. A harkan fim ne na samu wasu abubuwan da Allah ya rufa mu asiri, nake ɗan walwala kaiwa da dawowa.
Yawa, malama, na zo ne kuma in ɗauki Fatima, sai na ga kamar an tashi makarantar ne ko?
A baba, riga an tashi tuntuni a yi tun ƙarfe 12. Amma baba, ba gida ɗaya kuke da ita ba?
Eh, a gida ɗaya muke mana.
Baba, kwana biyu ma na ga baka kawo Fatima makaranta, lafiya?
Eh, na yi ɗan tafiya ne kwana biyu, amma ta zo makarantar ne ko?
Ta zo makaranta.
An tashi kenan.
A baba, tuntuni an tashi a makaranta ba. Zan iya cewa wannan ne karo na farko da gwamnati ta ɗauki nauyi ta sa kanta a cikin harkan film industry, ta ba mu tallafi. Wannan yana nuna mana cewa gwamnatin jihar Nasarawa ta damu da al'amuranmu na 'yan fim, ta.
Ba mu lokacinta da ƙarfinta wajen gudanar da shirye-shiryenmu. Karatu 'yanci a mace, gaskiya na taka role na Malama Sadiya ne, kuma aiki ne mai dogon zango. Karatu 'yanci a mace kan 'ya'ya mata, musamman ma in ce ni, kuma alhamdulillah a cikin ɗalibaina akwai ɗaya daga cikin ɗalibaina wacce nake alfahari da ita, wato Fatima Bawa. Gaskiya yarinyar nan a kowane lokaci ina farin ciki da kasancewar ta ɗalibata, saboda yarinyar gaskiya tana da hazaƙa. Duk da iyayenta ba masu ƙarfi ba ne, amma tana da ƙwaƙwalwa gaskiya, kuma ina farin ciki, ina ƙara faɗakar wa iyaye su ƙara ci gaba da ba ma 'ya'ya mata, ba mu ilimi domin mu amfana duniya da lahira.
Jamila ta kasance mai ƙoƙari a makaranta, sai nake ganin zai kyautu a ƙara mata uzuri tare da bata dama ta ƙara karatu, wanda idan Allah ya taimaka ya sa albarka a ciki, za ta samu ƙwarewa na musamman wanda ba iya kai kaɗai ba, al'umma gaba ɗaya za su amfana da karatunta.
Malama.
Na'am.
Duk irin wannan ƙoƙarin da na yi na tufatar da yarinyar nan, na sa ta a firamare ta gama, na sa ta a sakandare ta gama, wannan ma bai wadatar ba. Lokacin aurar da yarinya ya yi, sa'an nan kuma a ce za a hana ni aurar da yarinya. Malama, haka ya yi kyau?
Ka yi ƙoƙari, baban Jamila. Abin da muke hangowa shine mafi yawancin rashin zaman lafiya da aikata muggan ayyuka da muke fuskanta a yau ta faro ne daga gidajenmu. Tabbas mata sun kwashe kaso mafi tsoka wajen zamanto ummul aba'isi na matsalolin da duniya ke fuskanta a yanzu. Ba don su ne ke aikatawa ba, illa su ne murhun da ke haifar da hayaƙi, wanda a sannu wutan kan ci gari da gobara. Hukumomi daban-daban suna ƙoƙarin ganin an kashe gobara don kar ta yi ajalin al'ummarta. Kash! Ana zaton wuta a maƙera, amma sai gashi an samo ta a masaƙa. Idan ka ilimantar da ɗa namiji, ka ilimantar da mutum ne guda ɗaya. Idan ko ka ilimantar da 'ya mace, ka ilimantar da duniya ne gaba ɗaya. Amma kar ka manta, baban Jamila, cikin awanni 24 da muke da shi a kowace rana, mafi yawancin maza magidanta suna kasancewa tare da iyalinsu a cikin gidansu na awanni 6 ne ko ƙasa da haka a kullum. Sauran awanninsu a wajen neman abin da za su ciyar da gida suke ƙarar da su.
Oh, karatun 'ya mace akwai kyawu, iyayenmu.
Ita ko 'ya mace cikin gidanta take na tsawon awanni 24 tare da 'ya'yanta da sauran aikace-aikacen cikin gida. Ita ce a koda yaushe gyaran gida, ita ce lura da yara, ita ce kan iya magance matsala ta gaggawa kafin mai gidanta ya samu labari. Ita ce mai raya gida, ta tankwatse yara ga hanyar da ya dace. Domin Bahaushe ya ce, ice tun tana ɗanya ake tankwasa ta. Duk waɗannan hidimomi 'ya mace ke jan ragamarsu.
Karatun 'ya mace akwai kyawu, iyayenmu. Karatun 'ya mace.
Mai kake ganin zai faru ga macen da bata samu karatun addini da na zamani ba? Kenan gidajenmu su ne mafarar rayuwa.
Haka idan na samu ilimi, zan iya sanin abin da ya kamata da zan koya ma 'ya'yana da wanda bai kamata in koya musu ba. Kuma idan irin sun tafi makaranta an ba su homework, yanzu kuma sai a ce sai na nemi makwabci ya zo ya koyar da su. Idan muka lura, wasu gidaje da yawa sai ga iyaye suna korafi akan cewa 'ya'yansu ba sa ɗaukan karatu. Idan muka lura, wasu laifukan ba daga yaran ba ne, daga mu ne iyayen. Idan suka dawo, kika musu bitan karatun da aka koyar da su a makaranta, ina mai tabbatar miki rabi da kwatan karatun za su zauna a cikin ƙwaƙwalwansu. Wani lokaci za ga za a ce za a ɗauko lesson teacher, Gaskiya wannan bai ɓaci ba, yana taimako, amma dai ina mai tabbatar miki ke ce ginshikin da zai tallafa ma karatun wannan yarinya. Ke uwa ce, ke kika san damuwanta, ke kika san abin da 'ya'yanki suke so da wa'inda ba sa so. Kin ga ta wannan hanyar za ki iya bi ki koyar da yaranki abubuwan da aka koyar da su a cikin makaranta. Mu dinga duba lokacin da 'ya'yanmu suna cikin yanayin da idan kika musu karatu za ki ɗauka. Ki dinga dubawa, akwai wani yaron da kina koyar da shi za ki ga hankalin shi yana wani guri. Kin ga lokacin idan kika koyar da shi karatu bai zama lallai ya ɗauka ba. Wani lokaci ki koyar da yaro ki tunanin ai ni na koyar da yaro, bai zama lallai in zauna in fahimci wani hali yake ciki, kaza kaza mene mene ba. Kin ga wannan lokacin kuma bai zama lallai yaron ki ya ɗauki abin da kike so ba. Lokacin da yaron ki yake cikin nutsuwa da hankali a yake jikin shi, ba wai yana tunanin zai tafi wasa ba, ba a hana yara su yi wasa ba. Amma lokacin da yake buƙatar wannan wasan ki bar shi ya tafi. Ko ƙwaƙwalwa ma yana son hutu. Mu lura kamar yadda manomi zai ɗauki hatsi ya kai gona ya shuka, ya ba shi kulawa, ya girbe har ya amfana. Haka zalika iyaye ya kamata mu ba mai karatun 'ya mace muhimmanci, domin wani lokaci aure za ta yi ta hayayyafa 'ya'ya masu yawa. To kin ga wannan karatun da tarbiyyar da ta samu shi za ta amfani da shi domin ta tarbiyyantar da 'ya'yanta.
1 divided by 1. Zero. Zero. Fatima. 1 divided by 1.
1.
Clap for her.
A zahiri gaskiya dai ni ba malama ba ce, amma saboda aiki nan ya zo da haka a kowane gida a duniyan nan. Ka gani idan akwai mace a ciki kenan, idan ba a ilmantar da 'ya mace ba, 'ya'yan da za ta haifa bai zama lallai ta ba su tarbiyya a ilmance ba. Karatun da za ta yi shine zai ba ta daman da ta koyar da wa'innan 'ya'yan da za ta haifa. Kaga ko ni ba alfahari ba, idan na haifi 'ya'ya zan iya koyar da su ko da kanana kanana kamar yadda muke koyar da kanayenmu a cikin gida. Gaskiya za mu ɗan ba su tarbiyya daidai gwargwado dai. Gaskiya zan iya cewa a cikin sinasinan da ya bani wahala, scene guda ɗaya ne zan iya cewa a cikin sinasinan, lokacin da nake ba ma Jamila shawara akan tsayar da karatunta da ta yi, kuma take gaya min ai matsalar mahaifinta ne zai mata aure. Kuma gaskiya zan iya cewa wannan lokacin ne gaskiya lokacin da na fara saninta a rayuwana. Wani abu da harkan fim kenan, za ka ga za a iya haɗa ka da mutumin da baka taɓa gani ba, ba kaman ƙawayenka ne da idan kuka zauna za ku yi labari, hira da sauransu ba. Wannan sabon fuska ne da baka taɓa gani ba kuma an haɗa ka aiki da shi. Gaskiya abin da ya bani wahala kenan, wannan scene ɗin da ya bani wahala kenan a cikin karatun 'Yanci Mace.
Mahaifina ya ɗan je gaisuwa a makwabta wallahi. Malama, ga wajen zama.
Jamila.
Na'am malama.
Abin da ya kawo ni wajenki, ina son miki faɗakarwa ne akan karatu. Bana jin daɗin ganin ki a gida kina zaune babu karatu.
Malama, kin san matsalan ba daga gare ni ba ne, matsalan daga mahaifina ne. Shi mahaifina matsalansa na yi aure, ni kuma wallahi ina da burin na ci gaba da karatu.
Jamila.
Na'am malama.
Ba wai ko kuma dan ana kin aure ba ne. Kuma Jamila, in har dai mace ta yi karatu mai zurfi, za ki iya amfanin gidanki da shi.
Na'am malama.
Abin da yasa na ce za ki iya amfanin gidan shi da shi, karatu ba wai sai ka samu aiki yake da amfani ba. A cikin gidanki ma, Jamila, yana da amfani. Yanzu idan kin yi aure, aure bautan Ubangiji ne an sani, amma karatu yana da muhimmanci a rayuwa, bare ke 'ya mace. A koda wani lokaci ina so a matsayin mu na 'ya'ya mata mu dinga karatu, muna karatu saboda zai amfane mu ko ba yau ba ko nan gaba.
Eh, gaskiya a sinasinan da na yi, sinasinan da ya fi bani tausayi, lokacin da na shiga makaranta ina zaune a aji, ɗalibai da na koyar da su sun tafi break.
Sai kuma na ɗaga kai kawai sai na ga Fati a gefe tana zaune, ta yi shiru, kuma kun san yarinya karama ne. Ina tunanin yarinyar ba wacce take zuwa da abinci makaranta ba ne, bare ko an fita break ba fita take yi ba. Tana buƙatar wanda zai ɗebe mata kewa a lokacin. Shine na zo na ɗan zauna ina ɗan ɗaga ta a ɗan karatun da take yi domin in cire mata damuwan da ke cikin ranta. Gaskiya gurin gaskiya in na ko da lokaci na zauna ina jin tausayin 'ya'yan da suke rasa iyayensu da kuma 'ya'yan da Allah bai ba mu iyayensu ƙarfi suna zuwa da abinci makaranta ba. Gaskiya gurin da ya fi ban tausayi dai zan ce a cikin aikin.
F F O U R 4, S I V E 5, S I S S I S 6.
Fatima.
D E L 7 G H.
Fatima. Karatu za mu yi? Me ake nufi da wannan? Two letter word. Kin gane? A ce up, it, is, in. Nan kuma four letter word. Like F O U R F I V E.
5.
Good girl. N I N. Ina zuwa. Fatima, me ya hana ki zuwa break? Idan za ka lura, yawancin makarantunmu in ka je za ka ga yawancin yara za ka ga sun zauna shiru a aji, su ba wasa ba, su kuma ba sun fita cin abinci ba ne. Za ka ga irin wa'innan yaran suna da yawa gaskiya. An fita ana wasa, amma su za ka gan su ko suna zaune ko kuma suna tsaye, su ba wasa suke yi ba kuma ba cin abinci suke yi a cikin makaranta ba. To irin wa'innan gaskiya zan iya ce labari ne mai zaman kanshi, saboda suna da matsala walau daga su kansu ko kuma daga cikin gidansu. Shi yasa idan ka zauna da yara za ka fahimci wasu matsaloli da yawa da yake damun su kansu yaran ko kuma daga cikin gidansu, wanda irin wa'innan matsalolin yakan takura ma karatun yaro. Za ka kana koyar da yaro amma hankalin shi yana wani guri daban. Iyayen yara a lura da wannan. Gaskiya Hajiya Silifat Abdullahi Sule uwa ce mai son ganin ci gaban karatun 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata. Abin da zan iya ce mata, Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi, kuma Allah ya ba ta abin da take so. Don haka Allah ya ja zamaninta, Allah ya kara mata nisan kwana.
Hudu zai rike biyu. Abu guda uku sai an cire biyu, an cire ɗaya zai rike biyu.
Me yarinyar nan take a nan ba ta je gida ba? Fatima! Fatima!
Yes, ma.
Karatun 'ya mace, karatun 'ya mace, karatun 'ya mace.
Fatima, an tashi a makaranta, me ya hana ki zuwa gida?
Ina lissafin cirewa ne.
To yi min ji.
5 minus 3 equals to 2. 3 minus 1 equals to 2.
Ga masoyanmu Masu bibiyar mu da masu kallon mu a talabijin, za ku iya bibiyar mu a YouTube namu mai suna Abul Bashar MXTV don kallon shirye-shiryenmu da suka gabata da kuma waɗanda za su zo nan gaba.
Kimiyya na da